Daga nan na tafi Ingila, na je na karatun talabijin. Bayan na dawo daga Ingila da karatun talabijin, na ci gaba da aiki na a gidan talabijin ta NTA, wanda lokacin ana ce mata NTV. A yanzu da nake gaya maka, ni ne advisor na gwamnan Yobe akan rediyo na talabijin. Na sha wahala wajen farfado da tashoshin rediyo da talabijin a Najeriya. Na san menene jarida, na san aikin jarida, kuma ita ce abin da nake na rayuwa kai. Kafin tunanin ma zan yi Yabani Podcast, ina da wata kamfani na, ana ce mata yabani.com. So a wannan yabani.com, abin da muka shirya za mu yi su kasi takarda, mujalla da sauransu. Amma da ke ni tun da na fara aiki a broadcast nake, aikin talabijin da rediyo na sani. So sai na ga yadda yanayin gidajen talabijin da gidajen rediyo da suke cikin ƙasar nan, an bar wa mutane wanda ba su san ma aikin jarida. To da na ga yadda aikin jaridan yake tafiya, sai na ce to, bari in koma inda na saba. Ina rubuce-rubuce, ina da blog ina, yabaniblog.com, kuma ina da Facebook account ina wanda yana rubuce. In ka duba wa'annan da blog ina da Facebook account na, da ka ga na yi rubuce-rubuce da yawa. Sai daga baya sai na ce to, bari in buɗe wannan, kusan zan iya yin wani aiki na talabijin da kuma rediyo. Shi ne ce mafi sauƙi shine mai podcast din, domin yanzu mu yawancin arewa ba mu da su. Babban abu shine mutuncin arewa, shine babban abun da ya yi sani na buɗe wannan podcast. Don na Sokoto ya faɗi, ya ce idan kai ba za ka faɗi abin da kake yi ba, to ba wanda zai bari naka. Saboda if you cannot blow your trumpet, nobody will blow it for you. Sai ka ga ɗan arewa minista, gwamna na arewa ne, sai ga ya ɗauko ɗan jarida daga kudu, ko shi ne mai magana da yawunsa.
mai magana da
Sai ka ce arewa ba mutane ba, ɗan arewa ba, har ɗan kudu za mu ba su dama su zo su faɗi abin da suke so su faɗa. Kai dai emphasis namu mu zai zama ne akan arewa, don dai za mu faɗi gaskiya akan abin da ya kamata mutane su sani, kuma za mu bai wa kowa dama, da musulmi da wanda ba musulmi ba, dama ya zo ya magana.